الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da daren 6 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 27 ga watan Julai shekara ta 2009. Wannan shine kaset na 15 daga cikin jerin giyar karatuttukan littafin Hiqbatun min Tarikh, wallafar babban malami a Sheikh Usman ibn Muhammadin al-Khamis. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan ba manta ba, kamar yadda muka bayyana cewa daga cikin shimfiɗar da malam ya yi dangane da matsalolin da yake so zai karantar da mu na wannan ainihin wato littafi, akwai takaitaccen tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun daga haihuwa, da kuma takaitacciyar ainihin wato takaitacce ko tataccen bayanai dangane da ainihin wato rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da da'awar shi da hijirar shi daga ainihin Makka zuwa ainihin Madina, da irin goyon baya da taimako da agaji da muhajirai da ansar suka yi wa addinin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Sa'an nan malam ya ƙarasa mana wannan tarihi mai muhimmanci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da bayanin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda as-sayyida Aisha ta ba da bayani da ainihin bayanai kuma waɗanda duk dai mun karanta su. Waɗannan matsalolin sai muka ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gare mu mu musulmi ta sha bamban da rayuwar duk wani mutum a duniya gaba ɗaya, domin Annabi ne kaɗai Allah yake ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance babban abin kwaikwayo, abin koyi gare ku, amma kadai wannan koyin yana tabbata ne ga wanda ainihin yake wato yadda da Allah Maɗaukakin sarki da ranar lahira, sannan kuma ya zama yana da yawan tunani da kuma yawan nazari game da ainihin tashin alkiyama. Jama'ar musulmi, dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, in ka yi kwaikwayon shi a cikin wannan abin ba ka yi kuskure ba, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa ba za a kwaikwaye shi a ciki ba, abin da ya zama khususiyya gare shi, ko kuma abin da shi da kanshi ya bayyana cewa wannan abin khususiyya ce gare shi. A ƙarƙashin wannan, malaman tarihin musulunci sai suka ga cewa kenan kowace gaba ta rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama a bar kwaikwayo ce kuma darasi ce. Don haka sai suka tsaya suka fitar da wasu bincike masu suna fiqhus sira. Yanzu a ƙarƙashin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, rayuwar shi, hijirar shi, da'awar shi, goyon baya da muhajirai da ansar suka bayar, rashin lafiyar shi, yadda ya mu'amalanci matan shi da yadda matan shi suka mu'amalance shi, yadda ya mu'amalanci sahabban shi da yadda sahabban shi suka mu'amalance shi, yadda ya rasu, maganar shi ta ƙarshe da ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, duk wannan abin kwaikwayo ne ko? To shine manya-manyan malamai suka rubuta ainihin littattafai kamar yadda muka ji a karatun baya. Gabana nan littafin fiqh sira ne na Dr. Zaid ibn Abdul Karim Az-Zaid, wanda yake professor ne na al-fiqh al-muqaran, wato comparative abin nan fiqh jurisprudence, bil ma'ahid al-ali lil qada, na ainihin wato Higher Institute, babbar makaranta ta alƙalai wadda ainihin wato take ƙasar Riyadh da ke can Saudi Arabia. Mun ji cewa ainihin wannan malami, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri, shi ma da ya zo sai da ya ɗan tsukuro mana kaɗan daga yadda tarihin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta fara ko? Shine ainihin in Allah ya so mu ma za mu ainihin wato ci gaba. Za mu yi wannan karatu ne a hankali, babu gaggawa, domin wannan shine babban abin da yake shine darasi ga musulmi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ya taimake mu. A karatuttukan mu da suka wuce mun karanto ainihin wato daga shafi na 600 ko da 61, a inda ya ce al-mabhathul khamis fiqh sira fi hadithati wafatir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ilmomin da za a ɗiba game da tarihi, wato game da tarihin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun karanta wannan wuri ko? Sannan na karatun ya kai alfawaid mustakhraja min qissati wafatil Mustafa ko? Eh, wato fa'idojin da ake cirewa daga kissar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muka karanta, ina jin har mun kai mun gama fa'ida ta farko ko? Za mu tashi asaniya, haka ne? Fa'ida ta biyu daga cikin fa'idojin da muke samu su zama mana abin darasi, abin kwaikwayo a cikin tarihin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fadilatun khassatun li Aisha binti Siddiq radiyallahu anhuma. Wannan ainihin wato rasuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokaci, daraja mai girma kuma ta musamman ta bayyana ga as-sayyida Aisha as-Siddiqa yar Siddiq, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Inda makhtara har Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yumarrada indaha, wannan indaha ne, a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zaɓi cewa a yi jiya shi a ainihin wato wurinta. Wannan wurin indaha ne. Inda makhtara ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama an yumarrada indaha, indaha, an gane? Annabi ya zaɓi cewa ya zauna a wurinta ya yi jiya. Wannan daraja ce gare ta ta musamman. Kuma wannan darajar kun ga a yaushe ta bayyana? A lokacin rasuwar shi. Wa kana qabla zalika, kafin ya ainihin wato yi wannan zaɓi ya ce ga inda ya fi karkata, ga inda ya fi so, yas'alu aina ana gadan, yakan tambayi cewa to gobe ina nake, gobe ina nake, isti'jalan li yawmiha, saboda ya gaggautu ya zaƙu ya ainihin kai ga ranar Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa Aisha yarda, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yardar da zuciyar Aisha game da Allah Maɗaukakin sarki. Mawaƙin Aisha yake faɗi a bisa harshenta: qubidan nabiyyu wa mata baina tara'ibi, fa hasbi bi hadha mafkharan wa kafani, wal baitu baiti wal makanu makani. Ta ce ai an ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya rasu ne yana tallafe a ainihin wato hannayenta kamar yadda uwa take ainihin rungume ɗa. Ta ce wannan kaɗai ya ishe ni daraja. Ko da Aisha da can ba ta da wata daraja, ka ƙaddara Allah zai karɓi ran shehinka a hannun karuwar da ta fi kowace lalacewa. Ran da mu 'yan izala muka ce shehinka ya mutu a hannun karuwa la'ananniya, za mu rikici da kai ko ba za mu rikici ba? To kai sai ka ce shehin mu ya rasu a hannun karuwa tsinanniya yar iska lalatacciya? An waƙa ne mu faɗa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Ya kamata kowa ya fahimci wannan gaba gaba kyakkyawar fahimta. Zai yiwu lahaza numfashin annabi na ƙarshe ya fita a hannun matar da tafi kowa lalacewa? Wannan maganar sadda ake faɗinta ba a tuna implication, ba a tuna menene za ta haifar, ba a tuna cewa ƙasƙanci ce da wulaƙanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To shine Aisha ta ce rungume manzon Allah da ta har Allah ya ɗauki numfashin shi na ƙarshe a hannunta, wannan kawai ya ishe ta daraja. Sai kuma ta ce wal baitu baiti, a ɗaki na aka rufe shi. Wannan ma daraja ce ko ba daraja ba? Daraja ce. Sai kuma ta ce wal makanu, wurin da aka kwantar da shi, inda manzon Allah yake kwance har duniya ta tashi, makani wurin kwanciya ta ne. Zai yi wa Allah ya ɗaga gadon Aisha in lalatacciya ce ya zama ya mai da wannan wuri shine kabarin manzon Allah? Don haka Al'imamu Abu Zur'a yake cewa 'yan Shi'a Annabi suka hara, amma sai suka ga cewa musulmi ba za su karɓi a zagi Annabi kai tsaye ba, don haka sai suka harbi manzon Allah a kaikaice. Shine duk wanda yake kusa da manzon Allah sai da suka yi fata-fata da shi, ba su raga mishi ba. Don haka wannan kaɗai daraja ce ga As-Sayyida Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Shi yasa akwai aiki a ahli sunna, lalle ne ku rinka tara mutane ku ne musu lacca akan Aisha. A ce za a yi lacca, menene taken laccan? A ce Aisha as-Siddiqatu bintu Siddiq. A yi wannan da Turanci, a yi ta da Hausa, a yi da Yarabanci, a yi da Inyamuranci, a yi da Nufanci, a yi da dukkan yare, mutane su san wace ce Aisha ɗin nan tukuna. Ina fatar an gane. Wannan na daga cikin darussan da muke ɗiba a cikin nan. Don haka Aisha ta kai, Aisha ta isa, kuma darajarta ta kai. Allah ya ƙara mata yarda. As-salisa, daraja ta uku daga cikin, wato darasi na uku daga cikin darussan da muke ɗiba yayin ainihin wato karatu da muka yi a cikin tarihin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qad tadammanat qissatu wafatin nabi sallallahu alaihi wa sallama arba'a fada'il bal khasa'is li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Tarihin rasuwar manzon Allah da muka karanta ya nuna mana wasu darajoji na musamman ga Sayyidina Abubakar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Sai ce kai, ba darajoji ba ma, ai wasu falaloli, wato falaloli ba falaloli ba ba, ya ce wasu darajoji na musamman. Domin ita fadila, wani zai iya samun fadala, kai ma ka samu irin wannan fadala, amma khasisa ko khisisa abu ne da kai kaɗai zaka keɓantu da shi. In aka ce falala, zai yi wane yana da falala iri kaza, kai ma kana da irinta. Amma aka ce wannan abu khassa laka, to ba zai yi wani yana da irin wannan ba. Abubakar ne Siddiq ya samu wasu falaloli, sai malam ya ce ba falaloli ba ma, darajoji na musamman wanda ba wanda ya samu irinsu a wannan lokaci. Allah ya ƙara mishi yarda. Awwalan, darajar farko da Abubakar yake bantu da ita, wadda ba wanda ya same ta kuma ba wanda zai sake samun ta har duniya ta tashi, domin manzo Allah ba zai sake dawa duniya ya mutu ba, balle ya sake faɗin irin wannan daraja akan wani ko. Annar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khataba faqala: inna Allah khayyara abdan bayna ad-dunya wa bayna ma indahu. Allah madaukakin sarki ya baiwa wani bawa zaɓi tsakanin duniya da kuma cewa shi wannan bawa ko ya zaɓi abin da ke wurin Allah. Wato manzo Allah zo yana magana ne ta yadda 'yan balaga suke cewa iltifat. Abin da yake so ya ce shine Allah ya bani zaɓi tsakanin in zauna a duniyan nan ko in tafi wurin shi. Abin da yake nufi ya faɗi kenan. Amma sai ta'abiri da cewa Allah ya baiwa wani bawa zaɓi ko ya zauna a duniyan nan ko kuma ya tafi ya zauna wurin Allah. Fakhtara ma inda Allahi, sai shi bawan ya zaɓi ya tafi ya samu abin da ke wurin Allah. Kun ji wannan khutuba ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yi. Fabaka Abubakar, sai Abubakar ne Siddiqu sai ya fashe da kuka, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda. Yadda kissa ta faru, kamar yadda za ku ji takhrijin ta cikin Sahihul Bukhari ne. Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai da lafiya, sai ainihin ya zama ba zai iya fitowa masallaci ma da kafa shi ba, sai da aka riko shi haka, aka makalo tsakankanin kafadun shi haka, saboda tsananin ciwon kai, sai da aka daure kanshi da wani bakin rawani. Da aka to aka zaunar da shi akan mimbari, sai Abubakar Siddiq sai ya zauna a ƙasan mimbarin haka. Khutubar farko da manzon Allah zai sai ce Allah ya bai wani bawa zaɓi tsakanin duniya da kuma ya tafi wurin shi, shi ko bawan sai ya zaɓi ya tafi wurin shi. Daga faɗin wannan jumla, Abubakar ne Siddiqu sai ya fashe da kuka. Qala rawi, mai riwayar wannan hadisi shine sahabi Abu Sa'idin, sai ya ce: fa qultu fi nafsi ma yubkhi hadha ash-shaykh. Me yasa wannan ainihin wato Abu Sa'idin ya ce a cikin zuciyata sai na ce, me yasa wannan dattijo kuka? In yakun Allahu khayyara abdan baina ad-dunya wa baina ma indahu fakhtara ma inda Allah. Idan Allah ya zan ya bai wani bawa zaɓi tsakanin duniya da kuma ya zaɓi abin da ke wurin shi, bawan ya zaɓi abin da ke wurin Allah, to me ya haɗa ka da shi da zaka fashe da kuka? Shi Abu Sa'idin bai gane maganar ba, domin Bahaushe ya ce Abinda yaro ya hau tudu ya gani, abinda babba ya hango, yaro ko ya hau tudu ba zai hango shi ba. Shi yanzu Abubakar Siddiq yana ƙasa a zaune, amma har ya hango me annabi yake nufi, har ya hango wannan bawan shine annabi, kuma wannan zaɓin annabi aka baiwa, kuma annabi ya zaɓi ya bar duniyan nan ya tafi wurin Allah kenan. Ma'anar haka za mu rabu da annabi kenan, abin da ya sa Abubakar kuka kenan. Amma su Abu Sa'idin, ma'ana su waɗannan 'yan Islamiyya ne fa, ba su ma gane me ake nufi ba a lokacin. Shi ne yake ta'aliki da cewa a to in Allah ya bawa wani zaɓi, wani bawa zaɓi, shi bawan ya zaɓi ya tafi wurin shi, to me haɗa ka da shi kai Abubakar da za ka yi ta kuka, ina ruwanka da wannan bawan? Ko kun fahimta? Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huwa al-abdu. Sai Abu Sa'idin ya ce ashe manzon Allah shi ne bawa, wa kana Abu Bakrin a'lamana. Abubakar di ya fi mu ilimi, Abubakar di ya fi mu karatu, di ya fi mu fahimta. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Yanzu wannan daraja ce ga Sayyidina Abubakar ko ba daraja ba? A wannan lokacin ta bayyana cewa su ba su fahimci menene annabi yake nufi ba, shi Abubakar ya fahimta. Ɗaya kenan. Saniyan na biyu, qauluhu sallallahu alaihi wa sallama fi baqiyatil hadith as-sabiq. Ga magana da annabi ya faɗi a ƙarashin wancan hadisin da muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, wa inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakr. Mutumin da ya fi kowa yi mini alheri game da abota da na yi da shi da dukiyar shi, to shine Abubakar. A nan annabi ya yi furuci da sauran mutane da suka kyautata mishi da abota da dukiya, amma wanda annabi ya fi kowa jin daɗin abota da shi shine wa? Shine Abubakar. Wanda annabi ya fi kowa jin daɗin dukiyar shi shine Abubakar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yayi ta'aliki sakamakon wannan magana, yace walau kuntu muttakhidhan khalilan min ummati lattakhadhtu Aba Bakrin khalila. Da a ce zan ɗauki wani babban aboki daga cikin al'ummata in tafi da shi wurin Allah. Abinda wannan hadisin yake nufi, ba wai Abubakar ba abokin annabi ne, ba wai Abubakar ba khalilin annabi ne, amma munasabar a nan ita ce, da a ce ana riƙe hannun wani aboki a tafi lahira da shi, to da da Abubakar za mu tafi. Ma'anar hadisin kenan kaulan wahidan. In ba haka ba, dama alkhulla baina Rasulillah wa baina Abubakar ma'rufa, sanannuwar aba ce cewa akwai abota da soyayya. To me yake nufi da yake cewa da a ce ana kama hannun wani ko ana riƙon wani ko ana ɗaukar wani a matsayin babban aboki, to da Abubakar na ɗauka? Abin da yake nufi, da za a riƙe hannun wani in za a tafi lahira a tafi tare, to yadda na ji daɗin zama da shi a nan duniya, na yi burin a lahira ma in kama hannun shi mu tafi tun yanzu. Sai ce walakin ukhuwatul islami, sai dai ya ce akwai yan uwantaka ta musulunci tsakanin ni da Abubakar. Me ma'anar wannan maganar? Ko da na mutu na bar Abubakar a duniya, Abubakar ɗan uwana ne, ɗan uwa na musulunci. Wa mawaddatuhu, sannan da kuma ƙauna ta musulunci tana nan tsakanina da Abubakar, ko da ina lahira shi yana duniya. A ƙarƙashin haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wata doka, yace la yubqiyanna fil masjidi babun illa sudda. Kar a sake a bar wata ƙofa a masallacin nan sai an toshe ta, illa baba Abi Bakr, sai dai ƙofa Abubakar ita kadai za a ƙyale. Wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da ƙofofi waɗanda aka yi asalin ƙofofi nashi. To da yake masallaci ne ba irin yadda ainihin wato abubuwa suke ba, kowa ya zo ya samu ainihin daidai saiti da gidan sai sa gatari sai ya huda ƙofa. Da ya fito gidansu ko da ya fito anguwarsu ba sai ya yi kwana ba, kawai sai zo sai ya shiga. A wannan rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wata ƙofa da ke masallacin nan daga cikin ƙofofin da kowa ya huda, to a toshe ta, amma a bar ƙofa Abubakar ne Siddiq. Wannan daraja yaushe ta bayyana? Ta bayyana ne lokacin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abubakar ne Siddiq kenan. Mi gaba dai. Salisan, na uku, daraja daga cikin darajojin Abubakar sadda ta bayyana a lokacin rasuwar ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisu Aisha radiyallahu anha Qalat lamma marida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama maradahu mako maradahu alladhi mata fihi. Aisha ta ce yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi rashin lafiya, rashin lafiyar shi ta ajali, hadaratis salatu, sai sallah ta halarto, ma'ana lokacin sallah yayi. Fa'uzina, sai aka kira sallah. Faqala, sai ainihin manzon Allah ya ce, muru Aba Bakrin falyusalli bin nasi. Da aka kira sallah aka gaya manzon Allah, to an kira sallah fa, ana jiran ka ka zo kai limanci. Sai ce ku umarci Abubakar wa mutane limanci. A lokacin ba Sayyidina Ali a wurin? Yana nan. Duk wani sahabi da ka sani da ya kai ya komo, darajar shi ta kai, yana nan a Madina. Me yasa manzo Allah bai ce ko umarci wani ba? Zaka ji sallan nan a bar wasa ce. Zaka ji kalmar ƙarshe da manzon Allah ya furta ita ce as-salatu as-salah, ku lura da sallah, ku lura da sallah. Sannan da ya tashi sai ya sanya Abubakar shine commander in chief na jagorancin sallah a masallacin shi. Yace ku umarci Abubakar yi wa mutane limanci. Manzon Allah zai wuya danka sallah ta musulmi a hannun Abubakar ya ja su, sai khalifanci, harkar siyasa wadda ita ce tafi sauƙi? Ko kun fahimta jama'a? Daraja ce ga Abubakar. Rabi'an, ta huɗu, hadisu Aisha radiyallahu anha, har wai ga hadisin Aisha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala fi ibtida'i maradihi alladhi mata fihi. A farko farkon rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ga maganar da ya faɗi, ya ce laqad hamamtu, haƙiƙa na yunƙura, na yi niyya, au arattu, ko kuma na yi nufin, an ursila ila Abi Bakrin wabnihi, in yi aike zuwa ga Abubakar da ɗan shi Abdurrahman, fa'ahuda ko fa'ahida an yaqula alqa'iluna, in yi alkawari cewa ga amana nan na batta a hannun ainihin Abubakar Siddiq. Zan faɗi wannan doka ce don kada wasu masu iya magana, aw yatamanna mutamannuna, ko kuma wasu masu kwaɗayi ko wani buri, don kar su sa rai a cikin wannan al'amari. A farko farkon rashin lafiyar shi ne, ku ji fa, ya ce ya himmatu da ya aika zuwa ga Abubakar da ɗan shi, ya faɗa musu kuma ya yi alkawari, ya tabbatar musu da alkawarin, don kada wasu masu iya magana ko wasu masu burace-burace ko wasu waɗanda dama suna sa rai su ne za su karɓi shugabancin musulunci su yi kwaɗayi. Sun maƙultu, to sai ni da kaina kuma na ce, in ji manzon Allah kenan. Ma'ana da na himmata in faɗi wannan doka, to sai ma na ce, to ai in dai har mutanen nan da zan bari muminai ne, to ba za su ƙi Abubakar ba, don haka ba ma sai na sharɗanta ba. Shine maganar ya aballahu wa yadfa'ul mu'minuna, Allah bai yadda da kowa ba, muminai kuma za su tunkuɗa kowane ne. Aw yadfa'u Allahu wa ya'bal mu'minuna, ko kuma Allah yana tunkuɗa kowa, bai yadda da kowa ba, muminai kuma suna ƙin kowa, ba su yadda da kowa ba. Takadirin me? Illa Ababakrin, sai Abubakar. Ma'ana da ya himmata har zai ba da declaration, zai faɗi ƙarara, sai ga cewa yo ai tun da mutanen nan muminai ne, to ba za su yadda da kowa ba sai wa? Sai Abubakar. Kowa aka kawo musu za su tunkuɗe shi. Allah ma bai yadda da kowa ba, Allah zai tura kowa, Abubakar kaɗai zai tabbatar. Shin wannan magana ta manzon Allah ta tabbata ko bata tabbata ba? Muminai sun yadda da Abubakar ko ba su yadda da Abubakar ba? Allah ya tunkuɗa kowa, ya tabbatar da Abubakar ko bai yi ba? Wannan ita ce magana. Malam ya ce hadhihi jumlatun min khasa'is Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu allati waqa'at ma'a maradihi wallati kanat bi masabati al-isharat al-mutatabi'a li ahqiyyati Abi Bakr as-Siddiq fi al-khilafati min ba'dihi. Yace wannan jimilla ce, tattaruwar darajoji ne na musamman ga Sayyidina Abi Bakrin, waɗanda duk waɗannan darajoji sun faru ne ga Abubakar a daidai lokacin rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallati kanat bi masabati al-isharat al-mutatabi'a, waɗanda waɗannan darajoji a matsayin nuni ne ɗaya bayan ɗaya li ahqiyyati Abi Bakr, waɗanda ke nuna cancantar Abi Bakr Siddiq Fil khilafati min ba'dihi, cewa Abubakar shi ya dace zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin duk mai hankali in ya ji ire-iren waɗannan maganganu, ko da a da can Annabi bai taɓa wasu maganganu ba, kun fahimci wannan da kyau, ko da bai taɓa wasu maganganu ba, sai ainihin addab da zai rasu da ya rinka waɗannan maganganu, waɗannan kawai sun isa su faɗakar su kuma ainihin nunar ga dukkan mai ilimi da hankali da natsuwa da adalci akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ishara ne zuwa gawa, zuwa ga Abubakar. Domin duk mutumin da ka amince mishi akan addini, sai akan harkar jagoranci ce ba za ka amince mishi ba? Dole ka amince mishi. Jama'ar musulmi, kun ji wannan. Arrabi'a, fiqhu ko ilimi na huɗu daga cikin ilmomin da muke ɗiba a wannan ainihin wato hali, al-ahadithu sabiqa kama fiha takrimun li Abi Bakr as-Siddiq, fa fiha manhajun yadulluna alaihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama. Hadisan can da suka gabata waɗanda ke bayyana darajojin Abubakar na musamman, ko ai suna nuna girmama Abubakar ko ba sa girmamawa? Suna nuna girmamawa. To akwai kuma wani abu da ake karantar da mu. Kun san wannan abu? Sai malam ya ce fafiha manhajun, waɗannan hadisai a cikinsu akwai tafarki ya dulluna alaihi rasul, akwai wata tsari, akwai wata hikima, akwai wani ilimi da manzon Allah yake nuna mana. Wanne ne? Wa huwa al-iqraru bil fadli li ahlihi, shine ikrari, ka fito ka furta daraja ga duk wanda yake da daraja. Kar ka zama mahassadi. In Allah ya sa wane yana da daraja, wane yana da minna a kanka, ko so ɗaya wane ya biya maka kuɗin makaranta a rayuwa, ko so ɗaya wane ya taɓa maka wani alheri, kakka zama butulu, kakka zama kaza kika goge. Wannan hadisin sai mun zo karatun Sahihul Bukhari za ku ji shi da cikakkiyar riwayar shi, abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mutumin da na fi kowa jin daɗin abota da shi da surukuntaka da shi da kuma me ya ce da kuma dukiyar shi, ya ce shi ne Abubakar. Haka riwayar ta zo da bayyana waɗannan abubuwa guda uku. Surukuntaka tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar ya ta faru, suna zaune ne suna hira, sai ce mini, sai ce mishi, auren mini da yarka mana Aisha. Sai ce, ah, yo ai ƴata yarka ce dan kai dan uwana ne. Manzo Allah ya ce gaskiya ne, ni dan uwanka ne a musulunci, amma ba dan uwa ne na jini ba, ma'ana ya halatta aure yarka. Sai ce to tunda haka ne na auren maka da ita. Abubakar bai ce zai je ya samu wata yaya ta kwarin kaza ba, zai je akwai wata inna a gari kwana ka, duk Abubakar nan take ce ya bashi. Zaka iya haka? Sai ka je ka yi shawara da dattawa na gangare kaza, dattawa na kwana kaza, na tudu kaza, na anguwa, nan take Abubakar. Na ɗaya. Na biyu, suhuba. Lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ya ainihin faɗi saƙonni aka kafirce, aka yi duk abin da za a yi, Abubakar da Annabi ya same shi suna zaune, don dama abokai ne tun suna yara. Sai ce tun da muke da kai na taɓa maka ƙarya? Ya ce a'a. In na ce maka ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni, za ka yadda? Ku duba jama'a, za ka yadda? Sai ce ai ma na yadda. Ka duba irin wannan abotar. Shine malaman fiqhu na soro fa zaka ji in suna wa'azi suna cewa in har abotar ku ta yau ma bata kai irin ta Abubakar da Annabi ba, to ba abota bace. To kafin ku ta kai ai lallai da wahala. Ka duba irin wannan imani na Abubakar fa, za ka yadda? Sai ce ai ma na yadda. Da aka je tsegumi ya tsegumi, an yi Isra'i da Mi'raji, aka dawo aka ce to gashi gashi gashi, mutane suka yi ta karyatawa. Sai aka kewa aka ce to Abubakar aje a samu Abubakar aji mai zai ce. Shi ya ce komai aka ce mutumin nashi yayi zai yadda. Aka ce to yau fa mutumin naka ga baro ta dare daren jiya fa ya ce ya je har sama ta bakwai da daddare, kuma ya je har birnin Kudus, wai har yana ba da labarin fatakenmu da 'yan kasuwarmu a hanya. Yanzu kai Abubakar za ka yadda da wannan? Sai ya ce ai na yadda. Waɗannan irin suhuba. Dukiya kuma fa, Abubakar dukiyar shi ya ɗibo kacokan, abinda Bahaushe yake kira ɗaka da waje, bai yi ƙwange ba.
Ya bar wasu a banki kaza wanda ba a sani ba, ba da sunan shi ba. Duka ya kwaso gaba ɗaya. Da aka tashi za a yi hijira, ya ce Allah ya umarce ni in yi hijira daga Makka in tafi Madina. Kalmar farko sai ya ce as-suhbatu ya Rasulallah, zan bi ka ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ya yarda. Sai ya ce to ya ɗauki nauyin tafiyar, da abincin da za a ci, da abin hawan da za a hau, da duk wani abu, wane ne zai nuna musu hanya, wane ne zai musu kaza, ya ce duk ya ɗauki nauyi. Wannan ita ce suhba ɗin. Waɗannan abubuwan alheri ne ko ba alheri ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karimi ne. Manzon Allah ba butulu ba ne. Don haka da ya zo rasuwa, kada ya mutu ma bai faɗi wannan magana ba, ya ce a ɗauko shi a kawo shi mimbari. Da ya zo kan mimbarin, waɗannan maganganun kaɗai ya faɗa. Shine ake so duk yadda Allah ya ɗaukaka darajarka, in akwai wani da ya maka minna a rayuwa, ka faɗa ka ce wane ya yi mini minna, ya yi mini daraja, ya yi mini alheri, wane mai gidana ne. Baka faɗi ban ka faɗa haka, darajarka ce ta ɗaukaka don ka zama mai adalci. Manzo Allah yana cikin kuncin talauci da wahala da kuncin matsatsi da suka saka shi a Makka. Wani dattijo ya lallabo ya ce mutanen nan sun kuntata maka, ba su so ka rayu, kawo wasu kuɗi mana in zuba, ina yin harkokin dabbobi da sauransu, ina kawo maka riba kana ci a ɓoye, asirinka a rufe. Wannan mutum masoyi ne ko ba masoyi ba? Masoyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuwa da manzon Allah ya ƙarfi har ya kai ga ya kama mutanen Makka, ya kar 70, ya kama 70 ya ɗaure. Manzon Allah da ya dube su, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai ya ce wallahi da wani na da rai, in ya ce in saki waɗannan mutane da gudu zan sake su. Sai da ya tuno wancan dattijo. To haka ake so. Abinda wannan darasin yake nuna mana kenan, kar ka sake wani ya maka alheri don wata ranka ya ɓaci, ko kuma kana ga yau ka zama gwamna ko ka zama minista, ka yi butulu. Sai ka ce a wane shi ya fara ba da kuɗin da aka buga posta ta, wane shi ya biya min kuɗin sadaki, wane mai gidana ne, kuma ka yi ishada, ka faɗa kowa ya ji, duk ka tara 'yan jaridun duniya nan, duk 'yan jaridu ne, su Anas, su Abu Sa'idin, duk sun kafa kayan ɗiban labarai, su ne suka zo suka ba duniya labari. Annabi ya yi wannan public announcement, ya faɗi darajar wa? Darajar Abubakar. Haka ake so ka zama. Annabi mutumin kirki ne sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara wa zikru ahlil ihsani, malam kuma ya ce wannan yana koyar da mu ambatan mutanen kirki, duk wanda ya kirki a faɗa jama'a, wal khairi, da kuma mutanen alkhairi, bima yastahiqunahu, a faɗe su da darajojin da suka cancanta. Ba kamfen ba ne jama'a, ba ƙarya bace, daidai ne. Min al-i'tirafi, daga ainihin furuci da za a yi lahum, da ainihin wannan abu da suka yi, bisami'il hasan, saboda kyakkyawan aiki da suka yi, a yi furuci da kyakkyawan aikin da suka yi jama'a. Me yasa da na fahimci cewa matasa ne galibi suke taruwa a majalisi na, so da dama nakan ɗibo musu wasu tarihi na alkhairai da su Haruna Ɗanja suka yi mana a garin nan mu Ahlus Sunna. Yanzu kowa yana ganin kowace kwana masallacin Juma'a ne ko? Yana ganin to ai me dan an ba mu masallacin Juma'a wata tsiya ce? Ina mun samu lokacin da duk Zaria Ahlus Sunna ba su da masallacin Juma'a, duk Zaria. Sannan duk Zaria an ƙi a saiwa da Ahlus Sunna fili ɗaya su yi masallacin Juma'a, duk Zaria, duk kuɗinsu. Ina muke zuwa sallah? Cikin barikin soja akwai wani limami soja, ɗan uwan sarkin Kano ne, Ado Bayero. Shi ne limamin ƙarshe na Ahlus Sunna a cikin Jaji, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Shi kadai ne limamin Ahlus Sunna duk Zaria kakaf, ba masallacin Ahlus Sunna. Su Haruna Ɗanjan suna da kuɗi, an ce ba za a siyan musu da fili ba saboda Izala za su yi wa masallaci. Ma'ana da kuɗin ku an ki siyar muku. Me ya faru? Wannan kwazazzabo ne a bayan gidan shi. In na ce kwazazzabo ba za ka gane ba, mugun rami, ma'ana jahannaman duniya, in aka jefa ka mutuwa za ka yi. Tifofi yake da su, Haruna Ɗan ya tsaye da su gaba ɗaya su daina aiki. Duk Zariya ya ce su ta ɗibo marmara suna zubawa a wuri, sai da aka cike wurin ya zama yadda yake. Rami ne da na tuna ina yaro na leƙa jiri nake gani, mugun rami ne. Miliyan nawa aka cike ramin tukuna kafin a fara masallacin?
Ba a nuna matasa wannan tarihin ba, yanzu in wani zo sai ce, yau dan yayi masallacin juma'a me yayi? Duk Zariyar mu ahli sunna ba masallacin juma'an da ya kai wannan daraja idan mu, kuma ba za a yi masallacin da zai kai daraja ba, saboda masallaci ne mai tarihi. Sannan sallar idi ta gagara. Duk Zariya ahli sunna ba su da inda za su yi sallar idi. Aka waɗannan yan bid'a, ku ban mu da su kawai, mun san abin da suka yi mana. Ina fata suka takura, suka hana ko'ina. Shine yana da fili a industrial area, shi Haruna Danja yana da fili a inda ya fi ko'ina tsada a Zaria. Shine wannan Cikaji da kake gani, wannan wurin inda ake sallar idi ko ta fi ko'ina daraja a Zaria har fada. Ka ce ni na faɗa. Duk Zaria ba inda ta kai wannan wuraren, don wuraren masana'antu ake yi, nan ake kera mitar wutar lantarki. Ya ɗibi wannan makeken fili ya ce gashi nan aje. Don haka yanzu don wani ya ɗauki filin idi ya bamu, muna da kuɗin da za mu siya kuma za a siyar mana yanzu, ba matsala. Amma a wannan lokacin ku ji tarihin da aka gina masallacin nan kenan. To ire-iren waɗannan mutanen daidai ne a yi shuru a bar 'yan baya ba su san su ba? Lallai a faɗa wa 'yan baya don su shi musu albarka, su gode musu, su yi musu addu'a, sannan kuma fa su yi kwaikwayon su. Ina fata an gane. Alkhamisa, sannan sai ainihin wato fiqhu na biyar daga cikin fiqhun da muke ɗiba a nan, fi qissati ba'si ko Usama ibn Zaid ibn Haritha radiyallahu anhuma, wa huwa maula ibn maula, wa huwa maula ibn maula. Yace daraja ainihin wato fiqhu na biyar da muke ɗiba, tarihin nan na aikawa da Usama dan Zaid dan Harisa, aka aika shi a matsayin shugaban tawagar yaƙi. Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifin shi. Malam ya ce wa huwa maula ibn maula, bawa ne bararre, dan bawa bararre, shi bararren bawa ne, baban shi bararren bawa ne. La yasilu umruhu 20 sana, shekarar shi bata kai 20 ba a lokacin. Wa ma'a zalika, amma tare da haka, fala sigar, ba a dubi kankancin shi ba, wala riq, ba a dubi asalin shi bawa ba ne, alqadim, da daddan bawa ba ne. Mana'ar Rasul sallallahu alaihi wa sallama an yaj'alahu amiran, ko min an yaj'alahu amiran. Manzo Allah bai dubi cewa yaro ne ƙarami ba, bai dubi cewa bawa ne dan bawa ba, ko sai manzo Allah ya naɗa shi ya zama me? Ya zama shugaba ala ammati sahaba, ga baki ɗayan sahabbai, fihim min kibarihim. Daga cikin waɗannan sahabbai akwai manya-manya daga ciki, zaka ji kamar Umar. Wa fihim alqurashiyun, akwai Quraishawa ma waɗanda suka fi kowa salsalar daraja a cikin Larabawa. Bal fiha man huwa afdalu min Usama, a cikin tawagan ma akwai wanda ya fi Usama daraja, kal Faruq, kama ainihin Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Fi ghazwatin, aka tafi wani yaƙi, Usama ya shugabanci wannan yaƙi, manzo Allah ya naɗa shi. Muhimma, mai muhimmanci, ba'ida, mai nisa, ba'idatul mada, mai matuƙar nisa. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, yadulluna hadha ala anna tilka sifa, wannan yana nuna mana wannan sifa ta cewa ƙarami yaro, bararren bawa, la tahuttu min qadri shakhs fil Islam, ba ta zubar da darajar mutum a musulunci. Me wannan yake nunawa? Ku duba, yaro ne bai kai shekara 20 ba. Dama yaƙin da aka je, an tafi yaƙi ne ƙasar Italy, ƙasar Italiya. Aka je aka kashe da baban shi Zaidu dan Harisa, da Abdullahi ibn Rawaha, da Ja'far ibn Abi Talibin. To da aka tashi za a tafi yaƙin ɗauko fansa, dab da ƙarshen rasuwa Annabi sai ya ce, to Usama, kai ne zaka zama kwamandan yaƙin. Shekarar shi nawa? Shekarar shi bata kai 20 ba. Sannan dubi asalin baban shi bawa ne bararre, shi ma bawa ne bararre. Wannan yake nuna mana ashe ƙuruciya da kasantuwar wane bararren bawa ne ba ta rage darajar shi a musulunci. Wallahu subhanahu wa ta'ala ya ƙulu, Allah mai albarka da ɗaukaka, Allah mai tsarki da ɗaukaka cewa yake: ya ayyuhan nasu, ya ku jama'a, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mu muka halicce ku Daga ainihin wato namiji da mace, wato asalin ku namiji da mace aka halitta, shine Adamu da Hawwa'u. Waja'alnakum shu'uban, sannan sai muka sanya ku yanki yanki, wani yana gabas, wani yana yamma, wani yana kaza, wani yana kaza. Wa qaba'ila, sannan kuka zama kabilu kabilu, yare daban-daban. Lita'arafu, an yi haka ne dan ku fahimci junanku. In kaga dan ƙasa ku ka gane, in kaga dan garin ku ka gane, ba wai kawai dan kabilanci ba. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi daraja a wurin Allah daga cikin ku shine wanda ya fi tsoron Allah. Wannan yake nuna mana jama'a, idan kuka tashi za ku yi abu, kar ku dubi cewa wane yaro ne, a ya cancanta ku sa shi. Kar ku dubi cewa a yo ai wane ba yaran mu ba ne, ai wane bararren bawa ne, ai wane da kaza ne. Duk wanda ya karanta Nigerian history ya karanta the history of Jaja of Opobo. The history of Jaja of Opobo. Bawa ne aka shigo da shi ƙauye, amma kafin wani lokaci ya waye gari ya zama shine sarkin garin. Saboda me? Saboda jarumta da dacewa, yana da qualities, siffofi na shugabanci. Sai suka ga cewa shi ya dace, sai suka naɗa shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka al'amarin yake. Allah ya taimake mu. As-sadisa, darasi na shida daga cikin darussan da muke ɗiba to menene wannan yake nuna mana? Wancan abin da muka gama karantawa, Annabi ya naɗa Usama ne dab da zai rasu, kuma ya rasu ba a tafi yaƙin ba. Lokacin da Abubakar ya hau khalifanci, sai aka fara kawo cewa wannan yaro ne ƙarami, sannan kuma dubi fa bararren bawa ne. Abubakar ya ce ai ban isan canza abin da manzon Allah ya riga ya kulla ba. Ma'ana manzon Allah ya fi ni, ya fi ni, ya yi kaza, ya yi kaza, ya naɗa wani, to wani ɗin nan. Haka Abubakar ya zartar, haka kuma aka yi din. As-sadisa, na ainihin wato shida, na'khudhu aidan min hadha al-mawqif fadlu Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma. A wannan matsayin to kuma za mu ƙara gane darajar Sayyidina Usama dan Zaid, Allah ya ƙara mishi yarda. Haythu ikhtarahu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da manzon Allah ya zaɓe shi qa'idan li hadha al-jaysh, cewa ya zama jagoran wannan rinduna. Wannan yana nuna darajar shi ko ba nuna darajar shi? Yana nuna darajar shi. Wa hiya tazkiyatun azimatun, ya ce wannan tsarkakewa ce mai girma, wato wannan muƙami ne mai girma minar rasuli sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzon Allah ya bashi. Wa huwa al-hibbu ibn al-hibb, dama shi Usama masoyi ne dan masoyi, abin so ne dan abin son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa an walidihi, haka kuma ainihin wato ko wannan daraja ce gawa ga ainihin mahaifin shi. Wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anhu wa an abihi. Bari ku ji darajar da manzon Allah ya faɗi game da Usama da shi da ainihin mahaifin shi Zaidu. Annabi ya ce wa in kana ko la khaliqan lil imarati, wa in kana la khaliqan lil imarati, lallai ya cancanci yayi shugabanci. Wa in kana lamin ahabbin nasi ilayya, kuma lallai yana daga cikin mutanen da na fi so. Wa inna hadha lamin ahabbin nasi ko ilayya ba'dahu. Manzon Allah ya ce game da Zaidu dan Harisa, lallai Zaidu ya dace da yayi shugabanci, baban Usama kenan. Sai kuma ya ce lallai Zaidu yana daga cikin mutanen da na fi so. Sai kuma ya ce wa inna hadha, haka kuma wannan wa kenan? Sai ya nuna ɗan, lamin ahabbin nasi ilayya ba'dahu, yana daga cikin mutanen da na fi so a bayan baban shi. A bayan wa? A bayan Zaid. To Usama yana daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Jama'a, waɗannan hadisai dukkan su suna nan cikin Sahihul Bukhari. As-sabi'a, na bakwai, wato fikihu ko darasi ko ilimi na bakwai daga cikin ilmomin da ainihin muke iya cirowa a cikin wannan ainihin kissa ta rasuwar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fi ikhtilafi sahabati min bayni yaday ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama, sabanin da sahabbai suka yi a gaban manzon Allah a lokacin wa huwa maridun, yana rashin lafiya. Wa qad qala lahum, a lokacin da ya ce musu halummu aktubu lakum kitaban, ku zo rubuta muku wani littafi, wata takarda, la tudillu ba'dahu, la tadillu ba'dahu, wadda ba za ku bace ba bayan na rubuta muku wannan takarda.
Fakhtalafu fi zalika, sai suka saba, wasu suka ce a kawo takarda a bashi, wasu suka ce kada a kawo a bashi, janta ne da bugun zazzaɓi ya mishi tsanani. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, da hayaniya da ɗaga murya ta yawa, gashi yana da rashin lafiya, sai ya ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri. Wannan abin ya faru ranar Alhamis ne, shi yasa ake cewa wannan musamman Shi'a sun fi kiran wannan qadiyar Raziyatul Khamis, kaskancin ranar Alhamis, kaskancin ranar Alhamis. Wai kaskanci ne ya samu musulmi a wannan rana. Dan Abdullahi dan Abbas ya tafi yana cewa kaskanci ya tabbata kaskanci a ce an hana manzon Allah ya rubuta takaddar da yake so ya rubuta. To shine sai suka sa wannan rana Raziyatul Khamisi, kaskancin da ya samu musulmi ranar Alhamis. Wai sai suka ce Umar yana sane da cewa Annabi zai rubuta takarda ne ta wasiya zuwa gawa, zuwa ga Aliyu. Don haka Umar ya sauri ya babbake, ya ce manzon Allah bugun zazzaɓi da jante da kaza da kaza. Shine sai manzon Allah ya ce ku tashi ku tafi. Na'am, tare da cewa mun karanta sharhin asalin wannan hadisin a cikin Fathul Bari cikin karatun mun ba ku manta ba, amma yanzu da ike wani mahalli ne na mu warware wata matsala, shine Annabi ya rayu ya samu sauƙi bayan wannan ranar Alhamis ko bai samu sauƙi ba? Ya samu sauƙi, domin wannan abin ya faru ranar Alhamis. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koma ya watsake ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, sannan ranar Litinin ya rasu. Shin idan rubutun wannan takarda ko wannan littafi ta wasiya ya zama lallai ilalla a waɗannan kwanaki uku tsakanin Alhamis kafin Litinin da ya rasu, akwai lafiyayyun kwana uku waɗanda a lokacin ya dawo cikin hayyacin shi, ai ba sai ya rubuta. Ashe rashin rubuta wannan takarda da bai yi ba a waɗannan ranaku dalili ne da ke nuna rubutun wannan takarda ba lallai ba ne. Abu na ɗaya kenan. Wannan kuma ke fahimtar da kai cewa bugun zazzaɓi da zafin jante ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a kawo mishi wannan. Ba don haka ba, da ya watsake da sai ce a kawo mishi, sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, malamai baki ɗaya kamar yadda Ibnu Hajarin ya faɗi cikin Fathul Bari suka ce da rubutun ma zai yi, zai rubuta waccan magana ce ta baya wadda aka yi. Wace magana ce? Ita ce wadda ya faɗa a farko farkon rashin lafiyar shi, cewa Allah bai yadda ba, mumine ma ba za su so kowa ba bayan Abubakar. Aka ce da ita zai rubuta, tunda ya riga ya faɗe ta, yaya kuma zai zo a rubuce ya saba ta? Ko manzon Allah kuma zai taqiya ne? Wa yake tsoro? Allah ya kiyaye. Malam ya ce na'khudhu adaba ziyaratal maridi. To a cikin wannan abun za mu ɗauki ladubba na ziyarar mara lafiya. Yaqulu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, Ibn Hajar Allah madaukakin sarki ya ji kanshi ya ce wa yu'khadhu min hadha al-hadisi anna al-adaba fil iyadati alla yutila al-a'idu inda al-maridi hatta yajjarra. Wannan darasin daga cikin abin da ke nuna mana shine akwai ladabin da ake so ka lura da shi in ka je gaida mara lafiya, kar ka tsawaita don kar ka gundure shi. Mara lafiya in ka je ka same shi, ka gaishe shi, ka yi mishi addu'o'i, ka dan siyo mai lemo ne, tanjirin ne, ka dan kawo mishi wani alheri ne, sai ka gabatar, sai ka tashi, kar ka tsawaita, dan yana cikin wani hali mai yiwa bai son hayaniya ko bai son mutane a wurin shi. Ina fatar an gane. Sannan wa Allah ya takallama indahu bima yuz'ijuhu, kar kuma ka faɗi wata magana wadda za ta rikita shi. Kar ka ce wai wani a ciwon kai, to Allah ya kiyaye, mutum uku jiya muka rufe a garin nan suna annoba ciwon kai, to kar ka faɗi haka. Ina fata an gane. A'a, duk wata magana da za ta tayar mishi da hankali kar ka faɗa mishi. Allah ya kyauta. Na'am. As-samina, mas'ala da za mu fahimta ta takwas, at-tahdhiru min ad-dunya. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kwaba game da shagaltuwa da duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadisi so da dama yakan ce inna ad-dunya hulwatun khadra.
Duniya zaƙi ne da ita a baki, a ido kuma fa koriya ce shar. Zaka ji duk abu mai zaƙi yana da daɗin ci, duk abin da yake kore yana da daɗin gani. To haka ya kwatanta duniya. Sai ya ce amma Allah zai naɗa ku duk abin da kuke nema a ciki, ya gaya za ku aikata. Sannan dubi, hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Duniyar nan sai ta gama ɗaukan ado gaba ɗaya, ka gyara gidanka, ka sa tiles, ka sa komai, seven point agenda ta haɗu, komi, ga wutar lantarki, ga lafiya, ga komai. Allah ya ce sai al'amarin ya zo mata ko da daddare ko da rana, sai a kwantsame ta, sai ya zama ba sauran matsala. Wani malami ne littafi ya ce mishi "The End of Democracy", ce ƙarshen demokuraɗiyya shine duk abin da ya gama kaiwa sama to kauce zai ruguzo kenan. Ina fata an gane. The very day the seven point agenda ta cika, a ranar za ta ruguzo. Shine ga wuta, ga ruwa, ga lafiya, ga noma, ga titi, ga security, ga komai. To ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka an lam taghna bil ams. Allah kiyaye. Malai yake cewa to tsoratarwa game da duniya, jama'a yi taka tsantsan da duniya, wal munafasatu alaiha, da kuma jayayya akan duniya. Tilka allati yakhsha alaina ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama al-munafasata fiha fatuhlikuna kama halaka man qablana. Ita ce dai duniyar nan da manzon Allah yake je mana tsoro kar mu jayayya, mu yi rikici game da ita, sai ta hallaka mu kamar yadda ta hallaka mutanen da suka zo kafin mu. Duniya ce ta hallaka su. Ku dubi Samudawa, me suke cewa? Man ashaddu minna quwwa. Sun manta da Allah, suke cewa man ashaddu minna quwwa, sai Allah ya hallaka su. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan farihin. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Idan kun fahimci wannan maganar da kyau, abin da wannan maganar take nufi jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ɗauki duniya a bakin komi ba. Sadda ka ɗauki abu da wani matsayi, shi yake ja maka kake me kake jayayya. Ba ku ganin 'yan siyasa yanzu kashe junansu suke yi, asiri suke, tsafi suke, saboda me? Saboda sun ɗauki wannan kujerar a bakin wani abu. Amma manzon Allah bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Sayyidina Umar ya taɓa zuwa ya samu manzon Allah da rana yana kwance akan tabarma karauni, tabarma keso. Annabi ya kwanta, duk ta fito mai a jika ruɗu ruɗu. Sayyidina Umar ya tsaya ya ce, ya manzon Allah, yanzu kai kenan rayuwarka haka, duk darajarka kana wannan halin? Ga Kisra, ga Kaisar, ga wane ne a Rum suna jin daɗi kaza kaza. Sai manzon Allah ya ce, baka yadda su ci duniya mu kuma mu ci lahira ba? Manzon Allah ya faɗa Umar, Umar ya ce na yadda. Ya ce haka abin yake, su more a nan, su ɗana a nan, mu kuma mu muke da dindindin a can. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Walidhalika yanbaghi ko an tabqa hadhihi alwasiyya fi at-tahdhir min ad-dunya nusba a'yunina. Ya kamata wannan ainihin wasiya ta tsoratarwa game da duniya ta zama me? Ta zama koyaushe a ban luranmu. Ita ce ma'anar nusba a'yunina, rasikhatan fi azhanina, sannan ta zama ta yi zurfi, ta samu zama a cikin tunaninmu. Tilkal wasiya min ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, wannan wasiya daga manzon Allah take ko ar-ra'ufur rahim, manzon Allah mai tausasawa ne, manzon Allah mai tausayi ne, allazi la yantiqu anil hawa, wanda baya magana son zuciya, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya aiko manzon Allah mai tausayi ne, ra'ufur rahim, mai tausayi ne, mai tausasawa ne. Manzon Allah bai taɓa wani declaration na seven point agenda ba. Tuni ake maganin matsalolin, ba a wani jiran sai an yi budget, sai an yi kaza. Matsala ta yi matsala, ba security. Manzo Allah ƙara ya ji a Madina, da ya tashi dokin tsirara ya ɗauko dokin, ma'ana ba sirdi ba linzami, haka ya kama dokin ya tsalle ya hau. Kowa na bacci, maza suka fito a guje, sai suka ga manzo Allah har ya dawo daga idda aka ji ƙaran.
Yana cewa ku koma, kar ku tsorata, an gama muku da abin. Ma'ana wannan shine ma'ana chief security officer of the state. Shine kai da kanka ka shiga gaba kai maganin matsala, ba wai ka zauna a lungu kana ɗaukar security report ta waya ba, nan kana dankana dambun nama, nan kana shan juice. Ina manzon Allah da kanshi aka ce dokin tsirara ya fita da shi ya je maganin abu. Bai yiwuwa a ce an zauna jama'a babu aminci a ƙasa, kuma ba abin da zai biyo baya. Me wannan magana take nunawa? Dukkan shugaba, duk wanda yake da shugabanci, dole ne ya zama yana tausayin jama'a. Tausayin jama'a kuma ba zai yiwu ba ka zauna a ɗaki kawai ana bugo maka waya. Kai da kanka za ka rinka shiga lunguna. Sarki Abdallah wannan na yanzu, akwai lokacin da ya shiga anguwar da Malam Usaimin yake, ya je ga babban malami irin wannan, gidan shi gidan ƙasa ne, gidan ƙasa ne irin gidajen Makka na da. Sannan gaban gidan ɗalibai ga sunan sun zo daga ko'ina a duniya, a waje suke kwana. Ya ce ban taɓa zaton cewa haka kake wannan rayuwar ba malam. Sakamakon wannan ziyarar da sarkin ya kai fa, aka kwashe malamin da shi da jama'a anguwa, aka zuba su a wani estate, aka rushe anguwar, aka sake ta. Haka ake son shugaba. Kar ka zauna wai a zo abu ya faru a ce maka ranka ya daɗe, wasu 'yan iska ne. Ya za a ce maka wasu 'yan iska ne? Ka zo ka gani mana. Waɗannan da aka ce maka 'yan iska ne, su ne za su yawon saka zaɓe, su ne za su yawon kaza. Dan me za ka zauna an yi kaza sai a ce maka ai wasu 'yan iska ne, ai ranka ya daɗe, ba abin da ya faru? An kashe mutane, wani an tsinke mishi kafa, ka ce wai ba abin da ya faru? Don haka gwamnoni kun ji, ciyamomi, councillors, 'yan majalisa, 'yan wane ne, 'yan wane ne, shugaban ƙasa, rahotanni da SSS suke baku akwai munafunci a ciki. Suna baku rahoton kadai, wane ya yi zagi, wane ya zage ku, wane ya tsine muku, ba su taba kai labarin cewa gada kaza ta rufta ba, wuri kaza ba wutar lantarki yau wata 2, ana amai da gudawa anguwa kaza. A sai a zauna, sai a turo wani fakaitaccen ɗan jarida, sai je kawai sai ba da labari, ya ce ranka ya daɗe, ba wani amai da gudawa ba ne, wani yaro ne kawai ya rasu a anguwar, shikenan. Ka zo da kanka ka ga me yake faruwa. Abinda wannan darussan ke nuna mana kenan, manzon Allah mai tausayi ne. Ya je gidan wannan tsohuwa, ya shiga wurin wannan tsoho, ya je wurin wannan, ya je wurin wannan, ya dubi yanayi. Sayyidina Umar da kanshi yake kewaye Madina. So nawa muna kawo kissan nan, ya fi a ƙirga, amma fa'ida ce da ita musamman ga shugabannin yau. Sayyidina Umar shugaba ne fa na duniya, ba wai na ƙasa irin Najeriya ba, ƙauye, duk duniya tana ƙarƙashin mulkin shi. Amma Sayyidina Umar yawo yake yi, sai ya ɗauki mutum guda, sai ya ce ɗan tsaya a wannan kwana, sai Umar ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya. Nan ne fa ji wata tana cewa Allah ya isa tsakanina da Umar. Yanzu da ciyaman ɗin Zaria Local Government zai shiga cikin Zaria tun daga anguwa Albarkawa da Alfadarai da anguwa Alkali, mutum nawa zai ji suna tsine mishi albarka? Da na Sabon Garin Zaria zai shiga Daurawa da Muciya da Cikaji da ina ne, mutum nawa zai ji suna tsine mishi albarka? Sawa zai a kama su? Ba sawa ake a kama su ba, is injustice. Yunwa ta karkari mutum ko rashin wuta, zafi ya dame shi, ya buɗe baki ya ce Allah ya tsine wa shugaban ƙasa, sai ka ce a'udhu billahi. Sai ka ɗauki adireshin gidan, gari na wayewa sai ka zo gidan, sai a kira shi, bawan Allah lafiya, jiya an ji kana tsine wa shugaban ƙasa. Sai na Umar abin da yake nan, ji yayi tana cewa Allah ya tsine wa Umar albarka, ba a turo operation yaƙi ko operation flush out ko operation aradu su zo su sauka mata da aradu ba. Me aka yi? Sayyidina Umar da kanshi ya kwankwasa mata ƙofa, bata ma san shi ba ne. Ta buɗe, baiwar Allah lafiya kike tsine wa Umar? Ta ce Allah ya tsine wa Umar. Ice saurara, ya aka yi? Ta ce dubi 'ya'ya, an tura ubansu yaƙi, an je an kashe shi, ga sunan yanzu sun zo yunwa suke ji, kuka suke, na ɗora wuta na sa ruwa ne sun ki bacci. Allah ya tsine wa Umar. Tana ƙara tsine wa Umar, sai Umar ya tsaye da ita. Bata ma san shi ba ne. Me yayi? Sai tafi State House, villa, government house. First lady tana can bacci take a air conditioning system, ta runguma yar baby. Sai ce tashi, ba bacci first lady. A ta yi wani gogoro ne ta sa aka cire shi, sai naɗa mata gammo, sai ɗoro mata mai tukunya.
Kaga ko first lady ta ɗauki tukunya, ai magana ta ƙare kuma. Da first lady aka ɗora mata tukunya, shi kuma ya ɗauki buhun gari. Mr. President Umar Ibn al-Khattab ya je aka ɗora tuwo da miya. Mata sun fi iya miya ko, sai ce ita ta handling tukunyan miya, shi kuma fa tuwo yana da sauƙi ai. Nan da nan shi yake tuka tuwo, Sayyidina Umar for Mr. President. Saboda ne ba security report ya tsaya ya karɓa ba, shi da kanshi ya je ya ji. Mace ta ci tuwo ta ƙoshi da ita da 'ya'yanta. Tana shiwa wannan mutumin albarka, tana zunduma wa Umar zagi, yana cewa ke yi shiru. Ta ga mutumin kirki ko? Amma Umar fa tana ganin mutumin banza ne. Ya ce ke don gari ya waye ki je fada Umar. Ta ce me zai kai ni fada shi? Ki je zaure ki je. Da ta je sai ta ga wannan mutumi ne da take kaza kaza a gaban shi, ashe shi ne Umar din. Za ta yi salati, ta ji tsoro, wato ta shiga uku kenan. Sai ce a baki laifi ba, baki laifi ba. Daga lokacin ne Sayyidina Umar a cikin abin da ake cirewa na revenue, Sayyidina Umar was the first person, shine mutumin farko da ya fitar da ma'aikatar tattara haraji. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, da ainihin jangali da menene da menene da gwargwado yadda buƙata take. In aka tara, me ake da kuɗin? Ba zuwa ake kan tebur fa a kasa a cinye ba. Talakawa ake duba, wance mijinta ya mutu, wane an ba su da marayu, su wane gidansu ya rushe, ubansu ya rasu. Wannan abubuwan ake musu, ake kyautata musu. Shine daga wannan lokacin Sayyidina Umar ya ce ai duk wani yaro ma ko mai uba ne, to a fitar da allowance za a rinka bashi kawai duk wata. Sakamakon me? Sakamakon Umar ya je da kanshi ko? Da ya tsaya fa, mafi yawancin masu wakiltar masu mulki ba sa gaya musu gaskiya jama'a. Sai a zuwa ce ranka ya daɗe, jama'a suna tare da mu. Ƙarya ne, ba wanda yake tare da kai ba. Kowa ya alkawarin ba zai saka maka ƙuri'a ba don yana shan wahala. Zo ka ji abin da zai ce, ya ɗura maka zagi, wani ya ci kwalarka. Sai ka je ka rubuta duk abin da aka yi. Amma wai sai su ce wai ba haka za a yi ba, a rabu da su kawai, yan iska ne, a je a tura a harbe su. Lakumul mulkul yawma zahirina fil ardi faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. Yau ko kuke da mulki, wanda azaba Allah ta zo kuma fa. Saboda haka masu mulki kun ji, ku zama masu rahma, masu tausayi, amma ku rinka yawo. Yanzu ciyaman na Zaria Local Government ya rinka fitowa da daddare ya shiga burtu, ya sanya kayan da san ba za a taɓa tunanin shi ba ne, yana yawo, ya zauna nan ya sha tea, ya zauna nan ya ci gyaɗa a wurin cikin mutane, ya ji me suke cewa. Nan zai ji wani ya kuntsuma wa uwar shi zagi, sai ya daure a zuci. Shine in ya ji da kanshi zai fi gyara, amma yaushe yaron shi zai ji an zagi uwar ciyaman ya zo ya gaya mai? Zai ce ranka ya daɗe, yau wani a wurin teburin shan shayi ya zagi uwarka? Zai ce ranka ya daɗe, kaga masu shayin nan, eh, to muna da akwati wurin za mu ci kawai don a ɗibo 50,000 a bashi. Allah ya taimaka. At-tasi'a, fa'ida ta tara daga cikin fa'idojin da muke ɗiba daga cikin darussan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: kanat akhira wasayahu as-salata as-sala. Ƙarshen wasiyar manzon Allah ita ce a kula da sallah, a kula da sallah. Tilka allati kana yusi biha wa huwa yajudu bi nafsihi. Allahu akbar! Wannan ita ce wasiyar da manzon Allah yake ta yi, wa huwa yajudu bi nafsihi, a halin yana fama da kanshi, yana ji da kanshi, ga rashin lafiya ta tsanani, amma cewa yake as-salata as-sala hatta qata'a sautuhu, har sai da muryar shi ta yanke, aka daina jin muryar shi. Wa huwa yu'akkidu alaiha, manzo Allah yana ƙarfafa game da a kula da sallah, wa yuzakkiru biha, yana wa'azantar da su, wa yuraghibu fiha, kuma yana kwadaitar da su game da sallah, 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 har aka ji muryar shi ta ɗauke dip, sallallahu alaihi wasallama. Faman dayya hadhihi alwasiya, wanda ya wulaƙanta wannan wasiya, wa farrata fi salah, yayi sakaci game da sallah, lam yabqa lahu min ad-din ma ya'ulu alaihi, ba abin da ya rage mishi na addini wanda kuma za a yi mishi hisabi a kai. In har ka wulakantar da sallah, ranar alkiyama ba wani binciken ka da za a yi. To me za a bincika?
Gaba ɗayan buhunka ya tsiyaye ta wata huda baka sani ba. Saboda haka ba abin da za a bincika. Fa ya akhi, dan haka ya kai dan uwana, hafiz ala sala, ka kula da sallah. Hafiz ala wasiyyatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ka kula da wasiyar manzon Allah, zababban Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yuwaddi'u ad-dunya, a lokacin yana ban kwana da duniya. Wala shakka anna ar-rajula fi tilka al-lahza, babu shakka mutum a irin wannan hali na yana dab da zai rasu, ya judu bi aghla wa asmana wa ahammal wasaya indahu, yana ba da kula ne da wasiya mafi daraja da ɗaukaka da tsaba da muhimmanci a wurin shi. Duk sanda kaga mutum yana dab da zai rasu yana cewa 'ya'yan shi zumunci, ku kula da zumunci, ku kula da zumunci, to a rayuwar shi kakaf wannan abin shi yafi muhimmanci gare shi. To annabi yana rasuwa yana cewa sallah, ku kula da sallah, ku kula da sallah. Sallah jama'a ita ce zumuncin da ke tsakanin ɗan adam da Ubangiji. Sallah ita ce ke tsakanin musulmi da musulmi na zumunci. In ka watsar da ita, ba ka ba Allah, ba ka ba musulmi. Don haka jama'a a kula da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ashira, fa'ida ta biyar ko ilimi na biyar da muke koyo a wannan hali, ai na goma, afwan, na goma, kanat wasiyatu rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama bis sala, wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da annabi yake da sallah, qaranatha ko qaranatha wasiyatan ukhra, wasiyatun ukhra. Wannan wasiyar to akwai kuma wata wasiyar tare da ita wadda take gwame da ita. Wa hiya qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ita ce magana annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa as-salatu as-sala, ku kula da sallah, ku kula da sallah. Ittaqullaha fi ma malakat aymanukum, ku ji tsoron Allah game da abubuwan da hannunku suka mallaka. To hannunku sun mallaki menene? Bayi ake cewa ko har da mata ma. Hannunka ya mallaki matarka, da kalmar Allah aka ɗaura maka aure da ita, to ka kula da ita, baiwarka ka kula da ita, bawanka ka kula da shi. Wannan wasiyar ita ce ta sa Abu Zarri jama'a in ya tashi anko yake tsakanin shi da bawan shi, wanda kun ga wannan ya saba al'adar manyan mutane. Babban mutum ya ɗinka babban riga, kai direban shin zaka fito sai ka fito da 'yar shara, saboda ko tsayawa aka yi to an san ga oga nan ga yaro nan. To ran nan sai aka ga sabanin haka, Abu Zarri da babban riga da kayan ado, bawan shi ma haka. Aka ce lafiya, yace manzon Allah ne ya mana wasiya da haka. Suturar da ka sa ita ya kamata bawanka ya sa, abincin da ka ci shi ya kamata ka ci, ya ci. Me wannan yake nuna mana jama'a? Ashe ya kamata kenan masu aikinka ka sa musu albashi da gwargwadon yadda za su ci su sha irin naka. Shine abin da wannan yake nuna mana a yanzu da ake sa albashi. Wane sai ka sa mai albashi wanda zai sa riga irin taka, ya ci abinci irin naka. Haka ya kamata. Abin da hadisi yake cewa shine mai abin da kuka ci ku ba su su ci, abin da kuka sa ku ba su su sa. To yanzu me yake faruwa? Alal aksi tamaman. Jama'a, ya kasance akwai gidajen da yau security guard, masu gadin gidan fa, abincin gidan ma ba su kai su ci shi ba. Wannan ka tambayi mafi yawancin 'yan sanda da sojoji da mobile police waɗanda ake posting ɗinsu su tafi duty a cikin gidajen manyan mutane. Yana gate yana aiki, shi yake tsaron lafiyar mai gidan. In aka tashi shiryowa za a kashe mai gidan, sai an fara harin shi tukuna, amma abincin gidan bai kai ƙarfin arzikin shi ba. Tashar AIT da ke Abuja ta taɓa nuna wani rahoto da ya faru a Maitama a Abuja, abin tausayi. Barayi suka je za su shigo gidan wani babban mutum, da suka je za su kashe ɓarawan sai ya ɗaga hannu ya ce don Allah su taimake shi. Da mai gadi ya ce 3,000 ne albashin shi, in suka kashe shi 3,000 nan ma ba ta isa 'ya'yan shi, su ɗaure shi don Allah, su je duk abin da za su yi su yi, amma don Allah su taimake shi. Wannan kalmar ita ke ba da tausayi. 3,000 ne albashin shi, 3,000 ma ba ta isa shi, ina kuma gan an kashe 'ya'yan shi, in an kashe shi afwan, ina 'ya'yan shi za su rayu?
Yau bai wuce wata guda ba haka wani security guard shi ma yake faɗi, shi yake kula da wani gidan saukar gwamna gaba ɗaya a Abuja. Amma nawa ne albashin shi? Sai ce 10,000. Sai ban yadda ba, sai na kira mai aikin gidan nake tambaya, ya ce 10,000 ake bashi a Abuja. Kuma Governor's Lodge yake gadi, gidan saukar gwamna na Abuja yake gadi, ma'ana mabuɗin gidan gaba ɗaya a hannun shi yake, amma naira 10,000 ake bashi a Abuja. Kuma tun daga ina yake? Tun daga Akwa Ibom yake. Ya zo yana kukan ne za a yi wa matar shi aiki, don Allah yana neman taimako. Ina His Excellency da yake sauka gidan, ina kaza, ina kaza. Ku rinka tunawa da haƙoƙin ma'aikata, jama'a. Mutane ne ke share gari, nawa ake ba su albashi? Masu sharar garin nan 3,000, 5,000 ake ba su, wanda aka kyautata 7,000. Su suke sharar gari. Sannan ka je ka ga yadda ake almubazzaranci da kuɗi. Ga inda za a ɗauki kuɗin a bayar da su a bisa haƙƙi, an ƙi, sai a tafi ana almubazzaranci. Sai mutum ya tafi restaurant zai ci abinci, kowane plate na abincin ₦1,000 ne. Sai kawai sai dubi waɗanda ke wurin, kawai sai ce diya biya musu. Wanda duk wanda ka gani a irin wannan restaurant ɗin baya buƙatar sadaka balle kyauta. Don haka ko kawo mai baka burge shi ba, don haka wani sai ya ce, "No, I don't like it," baya so. Ce sadaka kaɗin banza, an ce maka shi talaka ne, kana ganin shi ya tasa kaji yana ci, zaka ce mishi ka bashi sadaka? Ga inda ake buƙata can ba za a bayar ba, sai a tafi ƙasashen waje ana bajinta. Don haka sai a rikita Turawa. Sai a samu muna da electrical electronics engineer, muna da medical doctor, muna da wane ne wane ne a nan. Sai a ce a je a ɗauko wani daga India a zo a aje shi, shi zai rinka lura da kafar wane. Zai zama muna da irin waɗannan ko fiye da su a nan, a rinka biyan shi, shi wancan in dollars. Duk waɗannan abubuwan ya kamata ku ji tsoron Allah. Waɗannan da kuka mallaki ikon cinsu da shansu, ku rinka fitan musu da haƙƙinsu. Allah ya taimake mu. Malam ya ce, فرغم حالته صلى الله عليه وسلم التي تقتضي الانشغال عن غيره, tare da cewa ga halin da manzon Allah yake ciki na rashin lafiya ko, wanda wannan halin ya kai cewa ya manta da wani shi ko, falam yansa sallallahu alaihi wasallama hadhihi alfi'a, manzon Allah bai manta da waɗannan mutane ba, allati hiya mazannatu dha'f, waɗanda su ake zaton rauni tare da su, wal intiqas minan nasi, kuma su ne nakasassu daga mutane. Kun fahimci magana da malam ke cewa mutumin da yake cikin gigicin rashin lafiya da ainihin halin zai rasu, ba yana fama da kanshi ba ne? Yaushe zai tuna da wasu talakawa da masu gadi da wasu masu wanke-wanke da wasu bayi da sauransu? Amma manzon Allah da yake mutumin kirki ne, mai tausayi ne, gashi a wannan halin sai da ya tuna da su, ya ce a kula da su. Lakin islam ko wa bi wasiyyatin rasul sallallahu alaihi wasallama arada raf'a min sha'ani hadhihi al-fi'a, sai dai musulunci da kuma wasiyar manzon Allah sun nufi su ɗaukaka darajar waɗannan nau'i na mutane, wattausiya bi husni mu'amalatiha, da kuma yin wasiya da cewa a kyautata wajen mu'amala da su. Wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ikhwanukum khawalukum, yan uwanku abokan rayuwarku ne, danginku ne, zumuncinku ne. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ne ya sanya su a ƙarƙashin hannunku kuka mallake su. Faman kana akhuhu tahta yadihi, wanda ɗan uwan shi ke ƙarƙashin hannun shi, kaga bawanka ko ma'aikacin gidanka, ba a ce wai bawanka ba ne wanda zaka nuna mishi mulkin kama karya, sai annabi ya ce ɗan uwanka ne. Wanda ɗan uwan shi ya zama a ƙarƙashin hannun shi, falyut'imhu mimma ya'kul, ya ciyar da shi abin da yake ci, wal yulbishu mimma yalbas, ya bashi tufafin da yake sawa shi ma ya sa. Sannan wala tukallifuhum, kar ku tirsasa su su yi wani aiki wanda ba za su iya ba. Fa in kallaftumuhum, in ku kuka dora musu aiki mai yawa, fa'inuhum, to sai ku taimake su. Allahu akbar. Matan shi na gida da suke aikin gida, Manzon Allah yana da abubuwan da yake kula da su, yana musu shara, ya wanke musu kaza, ya gyara musu kaza. Haka ainihin Anas ya ba da labari, ya ce in kaga manzon Allah a cikin gida, ya taba nan, ya gyara nan, ya gyara nan, ya gyara nan, sallallahu alaihi wasallam. Aiki ya mata yawa, ƴaƴanta nawa? Ƴaƴanta biyar, ita ɗaya ce a wurinka. Ita za ta dafa abincin da za ku ci da safe da rana da daddare, ita za ta yi wanki, ita za ta yi wanke-wanke, ita za ta yi wa yara wanka. Sai ka dubi daga ciki me za ka taya ta, sai ka ce ta ji da girki in gari ya waye, kai kuma ka ɗora wa yaran ruwan wanka, ka yi musu wankan, ka shafa musu mai, ba kaskanci ba ne. Sai ka taya ta, ka taimaka mata. Wannan shine musulunci jama'a, kuma wannan shine abin da addininmu ya ce a yi. Don haka jama'a, sunna ita ce a barbi. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi. Mana ya ce fasammahum ikhwa, sai manzo Allah ya kira su ƴan uwa, wa amara bil adli ma'ahum, kuma ya umarni da cewa a yi musu adalci, a kyautata musu, wa adami zulmihim, kuma kada a zalunce su, aw taklifihum ma yashqu alaihim, kar kuma a dora musu abin da zai tsananta gare su, wa musharakatuhum fi zalika, in kuma an dora musu aiki mai yawa fa, to ayi tarayya da su, ayi aikin tare da su. Idza waqa'a shay'un min al-kulfa, in aka samu wani abu na nauyi ya musu yawa, aiki ya musu yawa, sai a taimaka musu. Fa fi ayyi tashri'in, malam ya ce wacce irin shari'a ce zaka samu wannan ba shari'ar musulunci ba? Aw fi ayyi ta'alim, a wace irin karantarwa ce ake samun irin wannan adalci? Tajidu misla hadhihi alwasaya, wadda zaka samu irin wannan wasiyanci. Jama'a ku duba da ake cewa wai su wane da su wane da su wane sun taso su suka kawo yan tabayi a duniya. Addinin musulunci shine addinin da ya fara zuwa da yan tabayi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yanta bawa to ya yantar da wuyan shi daga wuta. Don haka musulunci ba shi yake kira zuwa ga abautar da mutane ba, musulunci yana kira zuwa ga me? A yantar da mutane. Kuma abin tambaya, shin musulunci ya samu akwai bayi a duniya ko babu? Ya samu. Ashe ba musulunci ne ya kawo bauta ba, dimokuraɗiyya da gargajiya ita ta kawo bauta. Musulunci da ya zo fa cewa yake a rinka ainihin yaye musu. Me yake cewa? Sai yake cewa falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba. Wai me yasa ba za ka kutsa waccan hanya ba? Sai ce ko ka san yadda tsurkukin hanyar take? Menene zai wanke maka ya buɗa maka wannan hanya? Sai ce fakku raqaba, yanta bawa, ka sai bawa ka yanta. Aliyu Zainul Abidin haka yake, da ya ji manzon Allah ya faɗi wannan hadisi, hadisin kakan shi ne aka karanto mishi, sai rinka siyan bayi ya yanta, ya rinka siyan bayi ya yanta, ya rinka siyan bayi ya yanta. Abin da ake so kenan jama'a. Ma'ana yanzu jama'a ku je gidan kurkuku ku gani, akwai bayin ₦2,000, akwai bawan ₦5,000. Ma'ana wani ₦5,000 ce ta sa yau shekarar shi kusan 10 a gidan kurkuku. Ana zuwa yanzu aka biya ₦5,000 ɗin nan, aka tafi da lauyoyi, sai a tafi a zaro fayil ɗin shi, sai a je a biya, sai a sake shi. Ku rinka zuwa gidan kurkuku ga me yake faruwa. Fakku raqaba. Yanzu wani yana nan yana ina a daren nan yanzu yana Port Harcourt, amma zuciyar shi tana nan Zaria. Me yasa? Ya gudu ya bar garin dan ya kasa ciyar da iyalan. Dan haka yana can a Port Harcourt din baya iya bacci, ya zama bawan tunani. Nawa yake buƙata? Jalin ₦10,000 ya ishe shi. In ya zo zai kasa kayan miya ko yalan bello yana sayarwa, yana ci da iyalan shi, yana jin daɗi akan ₦10,000. Fakku raqaba. Don haka ku fahimci yadda bauta ta ɗauki salo a waɗannan zamunna. Kar ku ce ai babu bayi. Akwai bayi na ainihin kaskanci da wulakanci irin wannan da suka shiga. Wani yana nan ya bar garinsu, nawa ake bin shi? ₦50,000. Kana biya mai ₦50,000 ɗin zai dawo. Amma yayin da ya tafi fa, iyalin suna nan suna ɓalɓalcewa, suna lalacewa. Ko ya dawo ba zai iya haɗa tarbiyyar 'ya'yan ba, sun lalace. Duk wannan yana daga abubuwan da musulunci yake kira zuwa gare shi. Shi yasa addinin nan namu jama'a addini ne akwai mahasin, akwai alkhairai masu ɗimbin yawa, mu yawon yaɗa bishara. Allah ya taimaka. Malam yake cewa fi ayyi ta'alim tajidu mithla hadhihi alwasaya.
A cikin wace irin karantarwa za ka samu irin wannan wasiyoyi in ba ta musulunci ba? Wa misla hadha al-ihtimam, da irin wannan ba da muhimmanci, min a'zami rajulin, daga mutumin da yafi kowa girma, fi as'abil lahazat, a kuma hali mafi wahala fiye da kowane hali. Me ake nufi? Manyan mutane galibi ba sa tunanin ire-iren waɗannan abubuwan. Ina fata an gane. Manyan mutane in ka zauna da su galibi zaka ga in kana magana ana talauci da sauransu kaza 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 kaza, sai ga abin baya damun su. Amma annabi yana wannan halin, amma yana tunani da wasu talakawa, ga kuma halin da yake ciki. Innahu tashri'ul ilahi, lallai sai dai a cikin shari'ar da Allah ya saukar, alfarid, wadda take ƙwaya ɗaya babu kamarta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Alhadiya ashara, fa'ida ta 11 daga cikin fa'idojin ilimi da muke ɗauka a wannan darasi. Naqalna adadan min al-ahadisi wal wasaya al-muhimma al-azima. Mun ɗauko adadi mai yawa daga cikin hadisai da wasiyoyi masu muhimmanci kuma manya-manya, allati awsa biha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah ya wasiya da su, fi akhiri ayyamihi, a ƙarshen rayuwar shi. Wa min zalika wasiyatuhu alaihi salatu wat taslimu bis salati wa ma malakat aymanukum. Daga cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wasiya da kula da sallah da kuma wasiya da kula da ainihin bayi. Wa huwa yugharghiru, a halin yana gargara, wato dab da ran shi zai fita, fil lahazatil akhira, a rayuwar shi ta ƙarshe, min umurhi, daga cikin ainihin wato shekarun rayuwar shi. Wa yanqati'u sautuhu, har muryar shi ta ƙare, wala yusma'u minhu illa al-ihtimamul baligh bi amri hadha ad-din. Har muryar shi ta ɗauke, ba abin da ake ji sai ba da muhimmanci matuƙa da wannan ainihin addini. Ina fata an gane. Malam ya ce, alaysa lana fi hadha durusun? Shin babu darussa a nan waɗanda za mu ɗiba, wa ibar, da abubuwan lura, bil ihtimam bid-dini, waɗanda za su sa mu ba da muhimmanci game da addini, fi hayatina, a cikin wannan rayuwa ta mu, al-yawmiyya, ta yau da gobe? Wa an nuwalli hadha ad-din ma yastahiqqu min al-inaya, sannan wannan addini mu bashi kula da darajoji waɗanda ainihin suka kamata ainihin mu bashi, allati kana yuwalliha iyyahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, irin darajoji da kula wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ba wannan ainihin addini. Lallai akwai darasi a cikin wannan. Fi lahazatin naz'i ko al-akhira, a cikin hali na cirewar rai ta ƙarshe, annabi yake ba da muhimmanci game da wannan addini. Me ake nufi, jama'a? Ana nufin annabi yana cikin wannan halin sallallahu alaihi wasallama ya ba da muhimmanci game da addini ko? Sayyidina Umar ma yayi haka ai. An soke shi yana cikin jini, amma me yake kula da shi? Sallah. Wa ya karasa sallah? An karasa sallan nan, yaya aka, yaya ake ciki? Sannan Sayyidina Umar yana kwance cikin jini baya iya miƙewa fa, yake wasiya da cewa a kula da almuhajirina wal ansar. Ta yiwa yanzu ka ce babu muhajirai da ansar. Na'am, amma ina tsofaffin sojoji? Ina tsofaffin ma'aikatan railway? Su ne almuhajirai na Najeriya? Ba su ne founding fathers ba? Waɗannan mutanen da suka sha wahala aka kafa ƙasar, yanzu aka zo aka samu alu jajaye suka haye sama. Yanzu wani dattijan abin da yake so a rinka bashi ₦10,000 nan da aka ce za a rinka bashi a matsayin fanco na railway, duk wata za a bashi ₦10,000 nan, za a ga rayuwar shi ta kyautata. Amma sai ya je ina? Sai ya je Abuja pension office. Bai san hanya Abuja ba, gabas ake bi ko yamma, bai sani ba. In ya shiga mota bai san ya zai je ba, in ya je ina zai je, wurin wa zai magana. Ka je pension office na sojoji ka ga yadda aka zubar tsofaffin sojoji, wulaƙanta su. Duk wani soja da ake cewa janar wane ko wane ne wane ne, yana musu kallon banza, wai su sun ainihin soja ba ilimi ne, amma su ne sojojin gaskiya ƙasar dan su suka yi. Amma ku je Abuja ku ga yadda aka zubar da su, wani yana amai, wani yana gudawa, ya zo neman haƙƙi shi, an ce sai ya zo da kanshi. Tun daga ina zai taso? Wani zai zo ne tun daga Biu cikin jihar Borno, Adamawa. Wani zai zo tun daga Zuru cikin jihar Kebbi, wani tun daga Kebbi, su taru a Abuja. Ba inda za su kwana, nan za su kwana. Wasu su nan suke mutuwa. Ku je Abuja ku gani, idan ɗan jarida ya zo zai capturing ɗinsu, sai a kore shi, wai ba a so ma ya ɗauki hotonsu don kai je gaya duniya. An ce kuma ga hukumar fansho an kafa, an ce ga hukumar kaza an kafa. 'Yan sanda nawa ne yau 'yan Operation Aradu ko 'yan Operation kaza aka kashe su a wurin aikin kare mutuncin jiha ko ƙasa? Ku je ku ga yau 'ya'yansu ba sa iya zuwa makaranta saboda mai an danne kuɗin wannan ainihin ɗan sanda ko soja da ya je operation yaƙi ko Operation Aradu don ya kare mutuncin jiha. Ya kwanta ya mutu, an cinye kuɗin shi, an wulaƙanta 'ya'yan shi. Waɗannan ai su ne za a ɗauka a matsayin almuhajiruna wal ansar. Sayyidina Umar yana kwance cikin jini, ya ce dan Allah a kula da su. Sai ya ce me? Ya ce saboda waɗannan mutanen da jininsu aka ɗaga musuluncin nan. Shine mahallin shahid dina. Wannan ƙara da kake jin ake cewa Najeriya, waɗannan mutanen su ne fa suka yi aikin haɗa ta fa. Kuma kullum ana tara yara a wurin assembly ana koya musu ƙarya. The labor of our heroes vain. Wai aikin ƙwarai da magabatanmu suka yi ba zai tafi a banza ba. To amma ai kun ba su, su kuma suna shan wahala. Dan Allah, yanzu wani hali iyalan Sardauna suke ciki? Iyalan Tafawa Balewa wani hali suke ciki? Waɗannan su ne iyayen ƙasa, wani mutunta su aka yi? Ku duba Sayyidina Umar fa, allowance ya sa musu dukansu, ya ce a rinka ba su allowance. Ba wannan ba ma, Bayahude, ka san duk duniya ba wanda Allah ke jin haushi irin Bayahude. Duk duniya ba wanda Allah ya tsana ya ƙi jini irin Bayahude. Amma Sayyidina Umar ya fito yana rangadi, sai ga wani tsoho ya ratayo fatanya. Ya ce, "Baba, ina za ka?" Ya ce, "Lokaci ya kusa na biyan haraji, shine zan je in yi kwadago, in samu kuɗin kwadago, in je in biya kuɗin haraji." "Kai wanne iri ne?" Ya ce shi Bayahude ne. Sayyidina Umar ya dube shi ya ce, "Ma ansafnaka iz dayya'na shababaka, ha, iz akalna shababaka wa dayya'naka shaykhan." Ya ce ba mu maka adalci ba, mun yi maka injustice. Tun kana ƙarami muke cin moriyarka, sannan yanzu ka tsufa kuma mu ce sai ka biya haraji. Ya ce koma ku rubuta sunan shi, duk wata ku rinka bashi allowance. Wannan Bayahude ne Sayyidina Umar yawa haka. Tsakani da Allah jama'a, abin da aka yi wa tsoffin sojoji na ƙasar nan an kyauta musu? Abin da aka yi wa ma'aikatan railway na da, waɗanda yau abin ba alfarma suke roƙo ba fa, haƙƙinsu suke so a ba su, ba yi musu adalci ba. Shi yasa muke kira ku gyara. In ba haka ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawarin zai rusa ku, ya kawo wasu adilai, waɗanda waɗannan adilan in suka zo sai sun tabbatar da doka Allah, sai sun tabbatar da adalci. Wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannakum hum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce ya alkawari ga muminai su kwantar da hankali, za a samu juyin juya hali, akwai revolution zai zo. Allah ne ya faɗi. Yaya wannan revolution ɗin, waɗanne irin ajandodi zai zo da su? Ku ji abin da Allah ya ce. Sai ya ce a wannan lokaci za a tsarkake ƙasa, za a daina shirka, za a daina tsafi, za a daina juju, duk wani kafirci za a daina, tauhidi za a yi. Sannan za a samu absolute security, za a samu cikakken tsaro, kowa zai samu kwanciyar hankali. Yanzu nan a masallaci muke fa, amma ba mu da aminci. In ya zama masallaci bai da aminci jama'a, wurin ibada kenan, ina ake magana kasuwa? Wa ake magana titi? To za a kai lokacin da Allah ya ce za a samu wannan cikakken aminci. Don haka ku yi ƙoƙari ku gyara, ya ku masu mulki. Idan ba ku gyara ba, kun ji yadda Allah zai muku, zai muku juyin waina, ya kifa ku, a danne ku ƙasa, zo a tabbatar da adalci. Shine abin da Allah ya wasu Sayyidina Umar.
Aka kashe su Abu Lahabi da Abu Jahali da duk aka kashe waɗannan, aka zo aka tabbatar da adalci. Wannan adalcin da aka tabbatar shine kowa ya rinka cin moriyar wannan adalcin, har Yahudawa kaji, har jaki, har dabba, har kowa. Yanzu kowa a takure yake a Najeriya nan, amma gashi muna da arziki, muna da kuɗi. Turawa suna ganin mu masu kuɗi, Larabawa suna ganin mu masu kuɗi, amma mu kuma fa uwar hanjinmu tana nan tana karkara yunwa. Duk inda jama'a ka je ka kai musu abinci ka gani, ba za su ce alhamdulillah ba. Me za su ce? Bismillah za su ci, za su yunwa. Seven point agenda. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, kun ji an saurara insha Allah ta'ala, saboda yadda lokaci ya sai Allah madaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya sa albarka abubuwan da muka karanta da abubuwan da muka faɗi. Allah madaukakin sarki ya fi. اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.